Barkanku da sake kasancewa a gidan TV ɗina mai suna Salma Official TV, wanda muke nishaɗantar da ku a koyaushe. A yau muna tare da wani littafi mai suna na 'yar garuwa, wanda yake da abin tausayi da al'ajabi. Ku biyo mu. Sallama take yi tun daga ƙofar gida, amma ko tari ba a yi ba, ga rana da take dukan kanta. Banda maiƙo babu abin da take ji. Jin an ƙi amsawa ya sa ta ɗaga allonta da ke hannunta ta ɗora a kanta don kare ranar da ta addabe ta. Zuwa can ta sake maimaita yin sallamar nan, amma shiru aka ƙi amsa mata. Hakan ne ya sa ta tsuguna ta cire silifas ɗinta ta zauna a kai kamar mai ɗaukan darasi. Tun daga nesa dattijon da ke tahowa yake kallonta. Da sauri ya ƙaraso ya tabbatar da zatonsa. Dab da ita ya ƙaraso tare da faɗin, "Nana Khadijatu, uwata, me kike yi a cikin wannan ranar da kowaye yake gudunta?" Ɗagowa ta yi da sauri jin muryar mahaifinta da ke tsaye. Da murnarta ta kalli mahaifin nata tana faɗin, "Abba, na da ina sallama ba amsa min ba, shi yasa na zauna a nan, ban sani ba ko ba kowa a gidan." Banda abinki kuma uwata, sai ki zo cikin wannan ranar ki zauna kamar an miki dole? Tashi maza mu shiga ciki. Kar kuma ki sake zuwa ki zauna, kin ji ko? Wannan ai sai wani ciwon ya kama ki, faɗin abban Khadijatul Kubra. Hannunta ya kama suka kama hanyar shiga gidan. Tun daga bakin ƙofar gidan yake ta yin sallama, jin shiru ba a amsa masa ba, ya ci gaba da kutsa kai cikin gidan tare da sake yin wata sallamar. Abin da ya matuƙar bawa Abba mamaki bai wuce ganin da mutum a tsakar gidan ba. Ƙarasawa ya yi yana ƙarewa matar kallo kafin ya iya furta, "Ladiyo, dama kina zaune muke sallama amma baki amsa ba." Fuska ta yatsune tamkar kayan miyan da ya so lalacewa. Kafin ta bashi amsa ta ce, "Ina ji sai me? Ko kuwa cewa aka yi an jire ni ne don na amsa sallamar ku?" Ganin za ta kunyata shi gaban 'yarsa ya sa ya bar maganar. Buɗar bakin Ladiyo sai cewa ta yi. Buɗar bakin Ladiyo sai cewa ta yi, "Allah ya kyauta." Ganin za ta kunyata shi gaban 'yarsa ya sa ya bar maganar ta hanyar faɗin, "Allah ya kyauta." Buɗar bakin Ladiyo sai cewa ta yi, "Ya kyauta abin da ya fi haka." Bai kuma tanka mata ba, ya juya yana girgiza kai ya shige ɗakinsa. Duk wannan budurin da ake yi a gaban Kubura ake yi, kanta a ƙasa sai hawaye da yake tsiyayowa daga ciki. Ganin abbanta ya bar gurin, ita ma ta juya da niyyar barin gurin. Sai dai niyyar Ladiyo ta riga ta ƙarasawa bakin ƙofar ɗakin ta hanyar mako mata bala'in zagi. Da sauri ta ƙarasa shigewa, gabanta na dukan tara-tara. Can ƙuryar ɗaki ta nemi guri ta zauna tana jiran gawan shanu. Cikin ɗakin da bai wuce wadataccen hasken da take zaune, ta yi shiru sai kalle-kalle take yi tamkar wata baƙuwa ko wacce ta fara rayuwa inda bata sani ba. Haka take fama ita kaɗai, a haka bacci ya yi awon gaba da ita. Wani ƙayataccen guru ta hango mai kyan gaske, sauri take ta ƙarasa gurin, amma duk da haka ta kasa ƙarasawa gurin sai ma gajiya da ta yi. Haka ne ya sa ta neman guri ta zauna tana ƙarewa gurin kallo ko za ta hango inda ruwa yake. Rashin ganin alamar ruwa ya sa ta juyawa ta kalli hanyar da ta biyo. Hanya ce miƙaƙƙiya wacce ko farkonta ba ta gani bare ƙarshenta. Hakan ya sa ta kifa kanta ta fara rera kukan rashin madafa. Tun daga nesa ta fara jiyo hayaniyar mutane.
Haɗe da wani haɗaɗɗen ƙamshi da ya sa ta saurin ɗago kai tana bin hanyar da hancinta. Ayari ne na mutane da suke da matuƙar yawa suke shirin giftawa ta kusa da ita. Da sauri ta miƙe ta bi su, duk da suna kan abun hawa, hakan bai hana ta shiga gabansu ba. Tana faɗin, "Dan Allah ku taimaka min." Babu wanda ya saurare ta, sai zagaye ta suke yi, suke ci gaba da tafiya. Da gudu take shiga gabansu tana roƙonsu. Wannan karan kam saboda haushin da ta bawa wasu daga cikinsu yasa su yi mata tsawa. A firgice jikinta har rawa yake saboda tsoro take kallon su. Wani ƙato yayo kanta ɗauke da bulala yasa ta fara kuka tana bashi haƙuri. Daga bulalar yayi da niyyar sauke mata a jikinta. Kafin ya ƙarasa numfashin wata siririyar murya daga bayansa take faɗin, "Kada ka kuskura ka aikata abin da kake ƙoƙarin yi." Da hanzarinsa ya juyo don ganin mai magana, sai dai ganin fuskar wanda yayi maganar ya sa shi kaucewa daga kusa da ita. Jikinsa na kaɗawa tamkar mazari. Kyakkyawan matashi ne ya bayyana daga inda yake, yana sanye cikin fararen tufafi, tafiyarsa cike da ƙasaita har ya ƙaraso inda suke. Kallon ƙaton yayi kafin ya buɗe baki har ya riga kallon ƙaton yayi kafin ya buɗe baki har ya ƙarasa cikin ladabi da girmamawa yake faɗin, "Tuba nake ranka ya daɗe." Hannu ya ɗaga masa ba tare da ya sake yunƙurin yin magana ba, ya juya da nufin barin gurin. Cikin sauri ta bayansa tana ƙoƙarin tsayar da shi, sai dai hakan ta bai cimma ruwa ba. Duk da ba wai sauri yake ba, haka take bin sa tana faɗin, "Bawan Allah ka tsaya." Ganin ta kasa cin masa kuma bai yi ƙoƙarin tsayawa ba, yasa ta ci gaba da bin sa. Sai dai kamar wanda yake tafiya a cikin iska, haka ta kasa riskawa. Tsayawa ta yi lokacin ne ta hango shi har ya daɗe mata nisa sosai. Zama ta yi cike da takaici, gashi ko sunansa bata sani ba a matsayin wanda ya ceci rayuwarta. Murmushi ta saki lokacin da ta tuna cewa za su sake haɗuwa ko ba wannan lokaci ba. Ladiyo da ke zaune tsakar gida, wanda tun wucewar Kubura take rabka mata kira. Jin shiru babu amsa ya sa ta miƙe ta hanyar ɗakin da niyyar dubawa ta ga uban me take yi har za ta kira ta ta ƙi amsawa. Shigar ta ɗakin ta tarar da ita kwance kan da gargajajjiyar tabarmarta da take kwana kai. Ganin tana bacci ba ƙaramin ɓacin rai ta ji ba. Kai ta girgiza kafin ta koma da baya tana faɗin, "Da ni kike zance yarinya?" Ƙatuwar randar ƙasa ta ɗauko ta nufi ɗakin da shi. Bata jira komai ba ta juye akan Kubura da take tsaka da mafarkinta. A razana ta miƙe tana duba jikinta da yayi sharakaf da ruwa, gashi duk ɗakin ya jiƙe, ruwan har ya kwanta a tsakar ɗakin. Ɗagowa ta yi ta kalli Ladiyo da ke tsaye tana watsa mata wani mugun kallo. Sake juyowa ta yi ta kalli ɗakin, duk wani kaya da ke ciki ya jiƙe saboda ruwan ba kaɗan ba ne. Kayanta ta fara tattarawa da niyyar gyarawa. Ladiyo da ke tsaye tana raba ido a kanta ta fisgo ta tare da wanke mata fuska da mari gigitacce. Gigicewa Kubura ta yi, tarsa me za ta yi, shin kuka za ta yi ko me? Rashin madafa ya sa ta neman hanyar ficewa daga ɗakin. Ashar ɗin da Ladiyo ta yi ne ya dakatar da ita. Juyowa ta yi cikin ladabi tana faɗin, "Ki yi haƙuri Baba Ladiyo, zan gyara gurin ne." "Don ubanki ni kike faɗawa za ki gyara guri? To bismillah. Baki isa Baki isa ba, baki isa ba, baki isa ba, faɗin Ladiyo kenan kafin ta ɗora da cewa, maza tun kafin na saɓa miki ki wuce ki ɗebo ruwa. Kin san aiki na nan yana jiran ki. Kika shigo ɗaki kika kwanta ke ga sarauniya ko? Raɓawa ta yi ta kusa da ita ta fice ba tare da ta sake cewa komai ba, sanin irin aikin da ke gabanta. Tulinta ta ɗauka ta kama hanyar rafi, jikinta duk babu daɗi ga kayanta da yake jiƙe. Tafiya take duk kunya ta ishe ta saboda surar jikinta da yake bayyana a jikin kayanta. Duk ba wai bayan ne yake da mutane ba, sai dai kasancewar mace mai tsananin kunya. Tana tafe tana tunanin abin da ya faru yanzu kafin fitowarta daga gida. A wani ɓarin kuma na zuciyarta tana tunanin mafarkinta wanda shine kusan za ta iya sa shi a matsayin silar faruwan komai. Haka ta kammala ɗiban ruwan, ta sake duƙufawa kan aikin cikin gida, duk da kasancewarta ba mai yawan shekaru ba, amma yau da gobe ya sa ta goge a fannin aikin gida. Wuni guda tana aiki tamkar jaka, har kusan almuru ta kai kafin ta kammala aikin. Sai a lokacin ne ta samu kwanciyar hankali bayan ta je ta watsa ruwa, ta yo alwala, ta ɗauro alwala, ta shiga ɗakinta da fitila da tun fitarta bata sake samun damar daga tun fitarta bata sake samun damar komawa cikinsa ba sai yanzu. Ta jima a tsaye tana kallon yadda ƙasar gurin ta tsotse ruwan. Haka ta lallaɓa ta raɓa gefe ta yi kabbarar sallah. Kafin wucewar wasu sa'o'i har ta idar, kwanciya ta yi a gurin duk da ta takure guri ɗaya. Sai lokacin tunanin mafarkin ya sake dawo mata, murmushi ta yi tare da fatan sake ganin fuskar koda a mafarki ne, duk da dama ba tsananin ganin sa, duk da daman ta san ba ganin shi za ta yi a zahiri ba. Haka rayuwar Kubra ta ci gaba da kasancewa. Kullum safiyar Allah za ta je makarantar allo, daga zarar ta dawo kuma sai faɗa harkar aikace-aikace har goshin magariba. Ba ta da wajen zuwa, kullum tana gida kamar daddawa. Rayuwarta ita kaɗai, babu ƙawaye bare ta samu abokan shawara. Babbar damuwarta baya wuce rashin zuwa dangin mahaifiyarta, wanda tun kafin ta girma shi ma ba wai za ta iya tunawa ba ne ba. Siririn hawayen da suka sauko mata ta goge tare da tausayawa rayuwarta irin halin da take ciki. Da sanyin safiyar wata Laraba tana tafiya a hanya, tunanin mutumin da ta gani a mafarki ya sake dawo mata. Ji ta duk duniya babu abin da take muradi gani sama da shi, wanda rabonta da shi tsawon sati guda kenan. Sauri ta yi ta shiga yi na ganin ta ƙarasa gida. Burinta bai wuce ta yi aikin da ta saba ta ƙarewa ta kwanta, ko za ta dace a yau ta yi katarin ganinsa. Da haka ta ƙarasa, sai dai me za ta tarar? Zuwan ta gidan ta tarar da Ladiyo da wata ƙanwarta da ta zo daga garin Kano suna zaune cikin rumfar, banda cewa babu abin da suke yi, duk sun cika gidan da hayaniya. Ta yi sallama ya fi a ƙirga, amma cikinsu babu wanda ya yi yunƙurin amsawa. Haka ta wuce ta ajiye allonta. Dawowa ta yi har ƙasa ta durƙusa ta gaida Asma'u, wacce ake yatsuna fuska ta yi kafin ta kalle ta haɗe da zabga mata wata uwar harara. Tsaki ne ya biyo baya, cikin tsawa take faɗin, ke ni dalla ɓace min a nan gurin. Kini bibiya kawai. Cikin sanyin jiki Kubra ta miƙe ta bar gurin, ranta duk a ɓace. Haka ta shiga aiki babu ji babu gani. Ladiyo ce ta buga wani uban tsaki da ya sa ƙanwarta Ma'u kallonta tana faɗin, yaya in ce dai lafiya? Ina fa lafiya, wannan shegiyar yarinyar tana gidan nan, ina ga kwanciyar hankali cewa ina na ga kwanciyar hankali, cewar Ladiyo. Nan Ma'u ta samu dama ta fara magana da cewa, yaya Aradu, ni kaina na tsani yarinyar nan.
Da na zo ma ban yi tsammanin tana nan ba, amma yanzu ga wata shawara, me zai hana ki bani ita mu tafi birni a samar mata aikatau, duk wata abin da aka biya sai in aiko miki da shi. Kin ga kin huta zaman banzan nan, ke ba sana'a ba, ko kuwa ya kika gani? Ta ƙare maganar tata da son jin amsar da za a bata. Tunanin maganar Ma'u ta shiga yi, zuwa can kuma ta ce, "To amma banda abinki Ma'u, ta ina zaki tafi da ita ba tare da ubanta ya sani ba? Ni da ba ni na haife ta ba, dama ana min gorin ko kwai na kasa ajiyewa, kuma na tabbatar ba yarda zai yi ba." Haba yaya, ke kam kamar ba mace ba, ko da yaushe ke kam kamar ba mace ba, ko da yaushe aka kawo magana ba kya saurin amincewa, sai kin kawo suka. Shikenan, kin ga ai sai ki yi ta zama babu sana'a, ta faɗa tana buɗe fuska da alamar bata haɗin da alamar bata ji daɗin maganar da 'yar uwar tata ta yi ba. A'a Ma'u, baki fahimci me nake nufi ba. Dole fa sai Malam Bubu ya san inda za ta, ko da ma a ce an tafi da ita babu saninsa sai ya tambaya, kuma yana ganin ba ni na haife ta ba, ta ina zai amince da abin da zan faɗa? Shikenan, na gane, amma dai kin san yadda za ki yi ki haɗa mata kayanta a kai ta aikatau. Ke ma kya samu kifi kafin wani abu. Yanzu an daina saka 'ya'ya a gaba ana kallon su, bare ma ke da babu ɗa bare jika. Ki lallaɓa shi akan ni zaki bawa aronta, mijina ne baya nan, za ta taya ni zama. Zuwa nan da wani ɗan lokaci za ta dawo. Kin ga daga nan sai dai ya ji kiɗan a maƙwabta. Nan suka yi shewa har da tafawa. Wunin ranar haka Ma'u ta zauna tana yi wa Ladiyo huɗuba, wanda ƙarshe sai da ta amince akan ko malam bai yadda ba sai ta ba da ita aikatau. Kwanakin Ma'u 3 a ƙauyen na ƙashin dila, ta yi niyyar komawa inda ta fito. Kayan da Kubra ta fito da shi ne ya tabbatar da sun yi nasara akan ƙudurinsu. Fuskar ta cike da damuwa haka suka yi sallama har bakin ƙofar gida Ladiyo ta ƙara ta rako su, tana yi wa 'yar uwarta fatan su sauka lafiya. Nan suka kama hanyar barin gari. Mashin ɗin acaɓa suka hau, daga nan bai sauke su ko ina ba sai tashar garin na Haɗeja. Misalin ƙarfe 1 na rana motocinsu ta harba kan titi. Tafiya ta miƙa inda Kubra take cikin boot tsakanin Tafiya ta miƙa inda Kubra take cikin boot tsakiyan kaya, tunanin abin duniya duk ya ishe ta, tana ta sakawa da warewa, bata san lokacin da bacci yayi gaba da ita ba. Juyowa yayi ya hango ta durƙushe ta kifa kanta, banda kuka babu abin da take. Cikin takunsa na ƙasaita ya ƙarasa har gabanta, bata san zuwansa ba sai ƙamshinsa da ta ji dab da ita. Cikin hanzari ta ɗago baki ta buɗe da niyyar magana, hannu ya miƙa ya rufe mata bakin. Nan Kubra ta zaro ido ganin abin da yake faruwa, da sauri ta cire hannun nasa daga bakinta, cikin damuwa take faɗin, "Me yasa zaka taɓa ni bayan ni ba muharramarka bace?" Kallon ta yayi tun daga sama har ƙasa kafin ya iya bata amsa. Kash, masu sauraro, ku dakace mu a cikin shiri na gaba domin ku san wannan wani mutumi ne haka da ya zo ya tunkari Khadijatul Kubra. Assalamu alaikum.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun.